بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون.
Mutane hisabunsu ya kusanto zuwa gare su, amma su masu bujirewa ne ga barin tattalinsa da imani.
ما ياتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Babu wani wa'azi da yake zuwa musu abin farawa gare su a hankali a hankali, face sai sun saurare shi suna masu yin izgili gare shi.
لاهية قلوبهم.
Zukatan suna marabkana ga barin fahimtar ma'anarsa.
وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم.
Waɗanda suke zalunci kawo kansu suka dinga asirce ganawa tsakaninsu, suna cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba sai mutum ne shi kamar su.
أفتاتون السحر وأنتم تبصرون.
Suke cewa da junansu, don me za su dinga biyayya ga abin da yake na tsafi a halin sun san cewa shi tsafi ne?
قل ربي يعلم القول في السماء والأرض.
Ce ne Ubangiji na ne ke sane da abin da ake faɗa cikin sammai da ƙasai.
وهو السميع العليم.
Shi ne mai jin abin da ake faɗa, masani da aikin kowa.
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر.
Bar dai sun ce shi, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya zo da shi surutai ne kawai na mafarki. Suka ce kuma shi ne ya kage shi, suka ce kuma dai shi mawaƙi ne.
فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Su zo da aya mana. Suka ce wai ya zo da aya irin yadda aka aiko manzannin farko da ita, irin su taguwan nan da hannun nan da sandan da aka bi Annabi Musa.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها.
Babu wata alƙarya da ta kafirce gabanin su face sai da muka halakar da ita.
أفهم يؤمنون.
Shin su za su ba da gaskiya da Ubangiji? A'a, ba za su ba da gaskiya da shi ba.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Kuma aiko gaban ka ba ya sallallahu alaihi wa sallama sai mazaje da ake wahayi zuwa gare su, ba mala'iku ba. Ku tambayi mu abota ilimi da Taura da Injila in ku ba ku san haka ba, za su ba ku labarin cewa lalle mutane ake aikowa, ba aljannu ba, ba mala'iku ba.
وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام.
Ba mu sanya manzanni gangar jiki wanda ba sa cin abinci ba, bar dai suna cin abinci.
وما كانوا خالدين.
Ba mu sanya manzanni masu dawama a cikin duniya ba, suna rayuwa kuma suna koma zuwa ga Ubangijin sai duk lokacin su yayi.
ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء.
Sannan muka gaskata musu alƙawarinsu na tserar da waɗanda suka ba da gaskiya tare da su, su annabawan, sannan mu halakar da kuma waɗanda ba su ba da gaskiya da su ba.
وأهلكنا المسرفين.
Sannan mu halakar da masu ƙaryatawa da su.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم.
Wallahi ya ku Quraishi, mun saukar da littafi, shine Alqur'ani, wanda akwai ambaton ku a cikin su, domin da harshen ku na lugar Larabci aka saukar da shi.
أفلا تعقلون.
Dan me ba ku ba da gaskiya da Alqur'anin?
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Ai mun halakar da yawa daga mutanen alƙarya wanda su kasance suna zaluntar kawukansu da kafirci, muka faru waɗansu mutane daban bayan halakar da su.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Lokacin da suka yi hasashen wannan azaba tamu, sai ga su suna sauri don su kubuce da gare ta.
لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
To sai mala'iku su dinga cewa da su, ku daina wani sauri na ƙoƙarin ku koma ku guje wannan azaba, bar dai ku koma zuwa abin da aka jiyar da ku daɗi da shi a cikin gidajenku, don wataƙila kuwa tambayi abin da kuka saba cewa a kawo muku, a kawo ruwa da lemo iri kaza, a kawo nama iri kaza, a kawo abin sha iri kaza.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
A sannan suka dinga cewa ya halaka su, lalle su sun kasance azzalimai, sun zalunci kansu da kafirci.
فما زالت تلك دعويهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Wannan bai gushe ba, shine kalmominsu da suke maimaitawa, Har sai da muka mai da su kai ka ce wani wato abincin da aka share shi ne aka girbe shi da lauje.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين.
Ba halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu don wasa ba, sai don a dinga kafa hujja da su a bisa ikon Ubangiji.
لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا.
Allah ya ce da mun yi nufin mu riƙi abin da yake na abin da ake wasa da shi na daga 'ya'ya da matanni da mataye da sauransu, to da sai mu riƙa daga abin da ke gare mu na daga 'yan matan aljanna da kuma mala'iku.
إن كنا فاعلين.
In ma mun idan mun so mu yi haka din, Allah ya ce ba mu nufi haka ba, ba kuma za mu yi haka ba.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
Bari dai muna jefa abin da yake na gaskiya ne, shine imani, sai mu jefa shi akan ƙarya, shine kafirci, sai ka ga imanin nan ya share kafirci.
ولكم الويل مما تصفون.
Kai sai ya tabbata gare ku daga abin da kuke sifanta Allah da shi na mata da kuma 'ya'ya.
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Duk wanda ke sammai da ƙasai na Ubangiji ne, mallakarsu da halittarsu da bautarsu, da kuma duk wanda suke wato cikin fadar Ubangiji na mala'iku da waɗansunsu. Sannan kuma su mala'ikun ba sa girman kai gabarin bautar Ubangiji.
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Suna tasbihi ga Allah a dare da rana, ba sa yankewa gabarin tasbihin nan, domin shi tasbihin a wajen mala'iku shine misalin kamar numfashi a wurin ɗan adam. Inda mutum zai daina numfashi to ba zai rayu ba. Haka su ma mala'ikun za su daina tasbihi to ba za su rayu ba.
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Ko kuma sun riƙe ababen bauta ne na gumaka a cikin ƙasa da ake wato ake raya su, ko kuma suke raya matattu waɗannan gumakan.
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
Allah ya ce a bisa takadiri, inda zai yiwu a ce a cikin samman nan guda bakwai da ƙasan nan guda bakwai akwai waɗansu alloli daban ba Allah ba, to da samman nan guda bakwai da ƙasan nan guda bakwai da tuni sun rugurguje, sun rushe daga tsarin da ake ganin su a ciki a yanzu. Saboda inda wani Allahn, akwai waɗansu allolin a cikin samman nan guda bakwai da kuma ƙasan nan guda bakwai, to babu yadda za a zauna lafiya. Saboda kullum kamar da ake faɗa, kamar da malaman tauhidi suke cewa da wannan burhanu tamani, wato inda za ta yi akwai waɗansu allolin a cikin samman nan guda bakwai da ƙasan nan guda bakwai, to a kullum Allahn da yake cikin ta ɗaya da na ta biyu da ta bakwai zuwa ‘yan uwansu zai dinga sanya wani abu wanda wannan abin da yake so yi bai dace da abin da kuma Allah na wata saman yake so ba. To garin cewa sai ya yi abin da yake so a matsayinsa na Allah, to shi kuma wani Allah irinsa zai ce bai yadda a yi wannan abin ba. To dole a samu ɗayan biyu faru. Ko dai abin da wani Allah yake so ya yi wanda wani Allah ɗan uwansa bai yadda da wannan abin ba, baya so, to ko wancan Allah ya zama ya fi ƙarfin wannan da ƙarfi da yaji ya yi abin. To idan ya da ƙarfi da yaji, an rinjaye wancan kenan wanda ya ce ba za a yi ba. Misalin shi wannan ya ce shi yanzu, Allah sama misali ya ce shi yanzu sanyi yake so, na ƙasa kuma ya ce a zafi yake so. To sai ɗayan biyu faru. Ko dai na saman nan ya rinjaye na ƙasa, ko na ƙasa yana so ko baya so a yi sanyi. Ko ko a'a, shi na ƙasa ya rinjaye na sama, na sama ya yi ƙoƙarin duk yadda zai ga cewa ya yi sanyi, ya yi ya ga ya kasa, to na ƙasa ya rinjaye na sama kenan. To in dai har zai yiwu na sama ya rinjaye na ƙasa, to na ƙasan nan ba zai zama Allah ba. Shi ma kuma na ƙasan da aka rinjaye shi, irin yadda aka rinjaye shi, shi ma wani lokacin zai iya rinjayen na sama. Saboda haka da na saman da na ƙasan duk ba wanda zai zama Ubangiji ba ɗaya.
فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah tsarki ya tabbatar masa, shine mahalicin al'arshi gabarin abin da suke sifanta shi da shi.
لا يسأل عما يفعل.
Shi Allah ba a tambayansa kan abin da ya yi.
وهم يسألون.
Bayi su ne ake tambayan su akan duk abin da suke, Allah zai tambaye su.
أم اتخذوا من دونه آلهة.
Ko kuma sun riƙe ababen bauta ba Ubangiji ba.
قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي.
Ce ne ku zo da hujja a bisa wannan faɗin naku, shi wannan Alƙur'ani shine wa'azi ga wanda ke gabana da waɗanda ke bayana.
بل أكثرهم لا يعلمون الحق.
Da yawancinsu ba sa sanin gaskiya, shine kaɗaita Ubangiji.
فهم معرضون.
Su masu bijirewa ne ga barin duban da zai kai su zuwa kaɗaita Ubangiji.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحى إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Mu aiko gaban ka ba ya Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai manzo da ake yin wahayi zuwa gare shi da cewa lalle lamarin Allah ya ce shi kadai ne Allah da ba Allah da ya cancanta abota masa sai shi kadai.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه.
Masu yin shirka suke cewa Allah Ar-Rahmanu ya riƙe ɗa, tsarki ya tabbata masa gabaran wannan.
بل عباد مكرمون.
Bar su mala'iku bayin Allah ne ababen girmamawa.
لا يسبقونه بالقول.
Ba sa yi wa Allah karambanin zance.
وهم بأمره يعملون.
Bar su suna aiki ne da umarnin Ubangiji.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون.
Allah yana sane da abin da ke gabansu da abin da ke bayansu, sannan su matsorata ne, suna firgice da yake saboda tsoron nan na Ubangijinsu. Kullum suna cikin tsoron Ubangiji, suna kaskantar da kai a gare shi.
ومن يقل
Ba kuma wanda yake cewa zai ceto daga mala'ikun nan sai wanda Allah ya yarda cewa ya ceton.
ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم.
Wanda kuma duk a cikin mala'ikun nan inda wani zai kuskura ya ce shi ma Allah ne ba Ubangiji ba, Allah ya ce sai ya saka masa da jahannama.
كذلك نجزي الظالمين.
Irin wannan sakamakon muke saka wa azzalumai.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما.
Shin sammai da ƙasai kafirai ba su ga cewa sammai da ƙasai da can a toshe suke ba, daga baya Allah kuma ya fasa su, ya rarraba su?
وجعلنا من الماء كل شيء حي.
Shine irin yadda wato lamarin ya kasance, wato da sammai da ƙasai irin yadda aka ga dutse, a samu wato kurman dutse ƙato haka ajiye shi, da haka suke. Ba magana cewa akwai sama ta ɗaya ko ta biyu zuwa ta bakwai. A dunƙule suke, abu ne guda ɗaya. To sai Allah subhanahu wata'ala da ya tasamma samar da samman guda bakwai da ƙasan guda bakwai, to wannan dutsen da yake misalin samman da suke misalin kamar bal a dunƙule, kamar dutse a dunƙule, sai yasa sai bindiga da su suka fashe. Da suka fashe, to shi kenan kuma a cikin tsarin da ya musu wasu ya tsara su su zama a samu sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, har zuwa kuma ya halicci abin da yake so ya halitta a cikin kowacensu. Ya shirya wa kowace tsarin da yake so ya mata. To wannan yana daga cikin abubuwan da suke mamakan da hatta masu wato nazarce-nazarce na abubuwa waɗanda suka gabata sun yarda cewa lallai musabbabiyar samuwar duniya, suna cewa wato wata bindiga ce da aka taɓa yi wadda ta haifar da kuma samuwar halittu sammai da ƙasai irin yadda Allah yake faɗa a nan. Wannan Big Bang da suke faɗa abu ne sananne, Turawa suna ta magana a kansa, shi ne musabbabiyar samuwar halittu. To gashi Allah yana gaya mana sammai da ƙasai da can kanata ratqan fafataqnahuma, da a toshe suke, amma sai muka tsatsaga su, muka shirya su hawa, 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 sama bakwai, ƙasa bakwai.
وجعلنا من الماء كل شيء حي.
Muka sanya kowane abu rayayye ya zama daga ruwa yake.
أفلا يؤمنون.
Dan me ba sa ba da gaskiya?
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم.
Muka sanya duwatsu a doron ƙasa dan kar ta dinga karkacewa da su.
وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Sannan muka dinga sanya musu hanyoyi tafarkai don su dinga saduwa zuwa manufofinsu a tafiye-tafiyensu.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا.
Muka sanya sama rufi abin kiyayewa ga barin faɗowa kan wanda suke ƙasanta.
وهم عن آياتها معرضون.
Amma mutane masu bijirewa ne ga barin ganin ayoyin da suke cikin abin da ke cikin sammai na daga rana da wata da taurari, irin ban mamakan da Allah ya ajiye a cikinsu. Mutane masu bijirewa ne, ba sa duba su irin mamakin da Allah ya yi a cikinsu.
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر.
Shi ne Allah da ya halicci dare da rana, ya halicci rana da wata.
كل في فلك يسبحون.
Kowannensu suna yin ninkaya cikin falakin da ya tsara musu. Shi falakin nan shi ne misalin kamar titi wanda suke tafiya a kansa, irin yadda mota take sukuwa a kan titinta. To haka rana da wata akwai kowanne da taurarin nan, kowanne akwai falakin da a cikinsa yake kaiwa yake kawowa.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ai ba mu sanya mutuwa wato dawwama ga wani ɗan adam tun kafin kai ba. Wannan ta sauka a sanda kafirai suka Wato damuwa ta sai zama ta kai ƙololuwa, har suna burin a ce manzon Allah sallama a ce ya koma ga Allah, ya baya filin duniya, ya mutu ya koma zuwa ga Ubangiji. Sai nake cewa ai zai mutu su huta ne, zai mutu su huta. Sai Allah yake cewa to ai gabaninka ba mu sanya wanzuwa ga wani ɗan adam ba, duk mutum mamaci ne baki ɗaya.
أفإن مت فهم الخالدون.
Da suke cewa suna so ka mutu su huta, to idan ka mutu ɗin su dawoma za su yi a cikin duniya? Ba za su dawoma ba.
كل نفس ذائقة الموت.
Kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة.
Muna jarraba ku da alkhairi da sharri don jarraba gare ku.
وإلينا ترجعون.
Zuwa gare mu ake mai da ku don mu saka muku.
وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا.
Idan kafirai sun ganka ba sa riƙonka sai abin izgili gare ka.
أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
Suna cewa yanzu wannan ne wanda yake laifanta gumakan nan nasu, sannan kuma su masu bijirewa ne ga ambaton Allah Ar-Rahmanu.
خلق الإنسان من عجل.
An halicci mutum daga garaje.
سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
Da sannu zan dinga nuna muku ayoyina, ku daina garaje a cikin neman aukuwarta.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Aya farko da aka fara nuna musu shine taimakon da aka yi masa sallallahu alaihi wasallam a ran da aka yi dagar Badar. Allah ya taimake shi a kansu, su sun ninninka shi adadi da makamai da kayan fada, amma Allah ya sa ya ragargaza da su a dagar Badar. Suna cewa yaushe ne wannan alƙawari naku na tashin alƙiyama da kuke mana in kun kasance masu gaskiya cikinsa?
لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون.
Da dai kafirai suna dubawa suna ganin a lokacin da ba za su iya kawo da kansu azabar wuta ba, ba za su iya kautar da azabar wuta ga barin bayakinsu ba, sannan ba za a iya taimakon su ba, da suna ganin wannan ranar da sun faɗi, da ba su faɗi abin da suke faɗa a baya ba.
بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Bari dai alƙiyamar nan za ta zo musu ne barabe, za ta zo ta shammace su a lokacin da ba sa tunanin zuwanta, kuma ba za su iya mayar da ita ba idan ta zo.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
Wallahi an dinga izgili da manzanni gabanka ya sallallahu alaihi wa sallama, sai abin da wato masu izgilin nan suke izgili da shi ya sauka a kansu, abin da suke musu su kuma ya tabbata a kansu.
قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن.
Ce ne waye wanda zai iya kare ku a cikin daren ku a ranar ku daga Allah Ar-Rahmanu? In ya ta sama zai muku azaba a cikin dare ko rana, waye zai iya tare ku gaban wannan azabar? Babu.
بل هم عن ذكر ربهم معرضون.
Bari su masu bijirewa ne gabaran wa'azin ubangijinsu.
أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا.
Ko kuma suna da gumaka ne wanda za su hana su, su tare musu azabar da Allah zai musu?
لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون.
To ai su gumakan su kansu ba za su iya taimakon kawukansu ba, sannan kuma ba za a kusanto su zuwa Ubangiji ba.
بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر.
Allah ya ce bari dai shi ne ya jiyar da su daɗi da su da iyayensu har dai shekaru suka nisanta a gare su, suka dinga ruɗuwa da su.
أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها.
Dan me ba sa duba su ga cewa kullum Allah yana bin ƙasa ƙasa, yana daddatse ta, yana tauye ta, yana buɗe ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yau idan an ce wannan ƙasa ta zama cikin wato ƙasashen da ya zama suna ƙarshen ikonsa, gobe wata ƙasar za ta shigo, jibi a bashi wata ƙasar, gata a sake buɗe masa wata. Kullum za su ga shi ke nasara, su ga cewa shi ke nasara ko su suke nasara.
أفهم الغالبون.
Su duba su gani shi ke nasara ko su suke yi, manzon Allah ne ke nasara.
قل إنما أنذركم بالوحي.
Ce ne hakika ni ne muku wa'azi ne da wahayin da Allah yake saukar da shi gare ni.
ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Amma su kurama kira baya musu amfanin komai, baya jiyar da su idan ana musu wa'azin.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا.
Wallahi idan wani yanki na azaba ta shafe su, sai su dinga cewa ya halakar su, ya halakar su.
إنا كنا ظالمين.
Su dinga cewa lallai su sun kasance azzalumai.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا.
Allah ya ce yana sanya ma'aunai na adalci ran alkiyama, ba za a zalunci kowace rai komai ba.
وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها.
In wato abin da za a yi masa hukunci ya kasance misalin ƙwayar gadagi ce, to sai mun kawo ta mun yi hisabi a kanta. Ƙwayar gadagi ƙwaya ɗaya sai Allah ya kawo ta kuma sai ya yi hisabi a kanta.
وكفى بنا حاسبين.
Allah ya ce kai, na isa gwanin yin hisabi. Da kansa yake kansa kirari a nan.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Wallahi mun bi Annabi Musa da Annabi Harunu Attaura mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya da haram da halal da haske da wa'azi ga mutane ma'abuta tsoron Allah.
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Su ne waɗanda suke tsoron Ubangijinsu a halin ɓoyensu gaban idanun mutane, sannan su masu firgita ne ga tashin alkiyama.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه.
Shi kuma wannan Alkur'ani littafi ne abin yi albarka da muka saukar da shi gare ka.
أفأنتم له منكرون؟
Dan me kuke inkarin sa, ba kwa ba da gaskiya da shi?
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Wallahi mun bi Annabi Ibrahim shiryarsa tun kafin balagarsa, mun kasance masana da cewa abin da muka bashi ɗin nan dama ya dace da shi.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟
Lokacin da yake faɗawa baffansa da mutanensa, menene waɗannan gumakan da kuke dukufa cikin bautar su?
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Suka je sun samu iyayensu ne suna masu dukufa kan bautarsu, don haka su ma suke kwaikwayon su akan haka.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Ce to wallahi kun kasance ku da iyayen nan naku a cikin bata bayananne.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
Suka ce ya zo musu da gaskiya ne a cikin faɗansa, ko ko yana cikin masu yin wasa da su ne a cikin wannan magana?
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن.
Ya ce ku bar wannan zance, bar dai Ubangijinku wanda ya zama shi ne mallakin sammai da ƙasai, shi ne cancanci ku bauta masa. Ina rantsuwa da sarkin da ya halicce su.
وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Kuma ni ina cikin masu yin shaida da wancanan ku.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Ya ce wallahi zan je zan yi kaidi ga waɗannan gumaka naku bayan kun ba da baya a kansu. Zan tafi in je, sun tafi wato suna zuwa wani taro nasu da suke wato taron idi. To sai dai bari sun tafi can, shi ne je daga daga da su.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Ya je ya yi rugurgu da su sai babban su kawai. Sai ya ƙyale babban nasu, ya kawo digar da ya daddatsa su da ita, sai ya rataya ta akan babban nasu. Don wataƙila in sun dawo su gane cewa abin da suke akai na bauta wani Allah ɗin nan shirme ne.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Suka ce lalle ko wanda ya aikata wannan ga gumakansu, lalle shi na cikin azzalumai.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Sai shashin suke yake cewa ai ko lalle sun ji wani saurayi da yake yawan laifanta su wanda ake ce masa Ibrahimu.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Sai suka ce ku je ku zo da shi a bisa idanuwan mutane don kowa ya shaida kan abin da ya aikata, sannan kuma su aikata masa abin da za su yi masa na sakayya.
قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Suka je suka zo da shi suka ce ya Ibrahimu, kai ne ka aikata wannan aika aika ga wayannan gumaka?
قال بل فعله كبيرهم هذا.
Sai ce a wannan shugaban nasu wanda kuka ga digan nan akan kafaɗarsa shine daga daga da su.
فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Kuma su gumakan da aka rugurguza, ku tambaye su su gaya muku waye ya rugurguza su in suna magana.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
To dama ya musu haka ne dan su sake tunani akan kawukansu. Sai ku suka sake komawa zuwa tunani akan kawukansu, suka ce a gaskiya fa ku dai ku ne azzalumai, don ku kuke zalunta kawukanku da bautar wanda bai kamata a bauta masa ba. Dan me za ku bautawa, ku dinga bautawa wanda an kashe shi ma bai san wanda ya kashe shi ba?
نعم. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Suka yi kamar za su gane gaskiya, kamar za su gane cewa bautar gunki ba ta da wani amfani, tunda bai san me ma ake masa ba. To amma kuma sannan Allah sai sake zartar da su, sake zartar da su akan digadiginsu, akan bata.
نعم. لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Suka dawo suka ce da Annabi Ibrahim, ai kuma kai ka san Gumakan nan fa ka san ba sa magana.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم.
Annabi Ibrahim ya ce to yanzu ku kun san ba sa magana, sannan dan me kuke bautawa abin da yake ba Allah ba, wanda ba zai amfana muku komai da wannan bautar da kuke ba? In kun ki bauta masa ba zai cutar da ku da komai ba.
أف لكم ولما تعبدون من دون الله.
Yace kai tir da ku da abin da kuke bautawa ba Allah ba.
أفلا تعقلون.
Dan me ba ku gane cewa wannan gumakan da kuke bautawa ba su dace da bauta ba?
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
Sai zama babu wata hujja da za a iya gicciya masa. Ya yi abin da ya kamata. An zo ana yin aikin da yake bai da wani amfani na bautar wanda in bautar tasa da bautar tasa duk ba za su amfana komai ba. Ya kashe su, ya ce a zo a tambaya su faɗi wanda ya kashe, an kasa. Sun tabbatar da cewa gumakan da suke bauta masa ɗin nan ba sa magana. Saboda haka ba wata hujja da za su iya nuna masa dan su ƙure shi da ita. To tunda ba hujja, kawai sai aka koma kuma amfani da ƙarfi. Aka ce abin da za ku yi kawai shine ku je ku ƙone shi, ku taimaki gumakanku in kun kasance za ku aikata abin da ya dace ku yi akan taimakon gumakanku.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Dan haka sai suke tanadi, suka dinga sawa, aka dinga dakon itatuwa daga gari gari, aka dinga kawo itatuwa, aka itatuwa, aka cika garin nan da itatuwa. Ya zama aka kunna wutar da ba taɓa ganin irinta ba. An kunna wuta ta tashi ganga ganga saboda ƙarfin wutar, an ma rasa kuma ta ina za a zo a jefa shi a cikinta. Saboda ƙarfin wutar ya zama ba za a iya ma matsowa kusa da ita ba. Saboda haka ya za a yi a jefa shi a wannan wutar ba wannan yake ba. To sai ya zama Iblisu shi ne ya zo ya kawo musu wannan shawara cewa abin da ya kamata su yi, su yi majajjawa, abin da ake ce mata minjanik. Wato su samu danko su makale shi a jiki, daga baya sai su taɓe wannan dankon, sai su harba shi, sai ya tsalle ya faɗa cikinta. Wanda an ce a tarihin duniya wannan shine harbi na danko da aka fara yi a duniya. Aka samu wannan danko, aka makala shi a jiki, aka ja daga baya aka balla shi, ya tafi da ƙarfi sai ya faɗa kan tsakiyarta. To yana shiga cikin tsakiyar nan tata, sai wuta ta tadda umarni daga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce mata, ita ya ke wuta, ki zama sanyi, sanyi nan kuma tsaka-tsaki, wanda zai bashi ni'ima, ya bashi daɗi, ba sanyin da kuma zai wahala shi ya cutar da shi ba. Ya zama aminci ga Annabi Ibrahim.
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Suka yi nufin kaidi ga Annabi Ibrahim, shine su ƙona shi. Sai muka sanya shi zama su ne taɓaɓɓu a cikin wannan kaidi nasu.
ونجيناه ولوطا من الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
To sai muka tsayar da shi, shi da Annabi Ludu, wato ɗan ɗan uwansa ne, wanda ake ce masa Harana.
Na'am.
Suka bar wannan gari domin inda aka yi wannan abun sunan garin Kusa. To da suka yi masa wannan abun, sai aka ce ma su bar garin baki ɗaya. Sai na Ibrahim sai ya koma ya zuwa ƙasar Iraki. Dan ita wannan Kusa ɗin tana nan yanzu a cikin ƙasar Turkiya. Kuma abin mamakin wanda Allah ya sa mun je mun ga wannan aya ta Ubangiji, wannan guri wanda wutar ta bullo wanda aka so ƙona Annabi Ibrahim da ita, to ana gama abin da aka yi kuma sai ruwa ya ɓulɓulo a cikin wannan guri. Wuta ce a gurin, amma sai kuma idaniyar ruwa, amma kuma ruwan sai zama ruwa ne baƙi ƙirin, inda aka san wato kamar an dama gawayi. Da ganin an san ruwan bala'i ne. To akwai har sun tanaji gurin, kuma suka samu su kifaye suka zuba su a ciki, kifayen baƙaƙe irin da su ba kyan gani su ma. Tarwaɗa, irin tarwaɗan nan, gundun gundun, kowanne ya fi dantsen mutum. Haka suke kuma saboda yawan zuwan da mutane suke wurin, har sun san mutane da sun zo, sai su taho su zo bakin gaba. Saboda an saba an je ana zuba musu abinci. Wurin yana nan, kuma inda wutar ta kama ta mutu, sai kuma Allah ya fito da ruwa a gurin. Yana nan a cikin ƙasar Turkiya.
نعم. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Muka tsira da Annabi Ibrahimu da Annabi Lutu zuwa wata ƙasa wadda muka yi albarka a cikinta ga talikai.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة.
Muka yi kyauta gare shi da Annabi Ishaku da Annabi Yaqubu, ƙari a gare shi.
وكلا جعلنا صالحين.
Kowanne daga cikin su mun sanya shi daga cikin bayin Allah managarta, su ne annabawa.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا.
Mun sanya su limamai da suke shiryawa da alkhairi daga cikin umarninmu.
وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وإيتاء الزكاة.
Muke wahayi zuwa gare su da aikin alkhairi da tsaye da sallah da ba da zakka.
وكانوا لنا عابدين.
Sun kasance masu biyayya ne ga Ubangiji.
ولوطا آتيناه حكما وعلما.
Mun bi Annabi Lutu hukunci da mun bashi hukunci, sannan mun bashi wato adalci.
ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث.
Mun tsere da shi daga mutanen alƙarya wanda suke aikata aiki mummuna, shine neman mazaje.
إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Lalle su sun kasance mutane ne miyagu masu sabo ga Ubangiji.
وأدخلناه في رحمتنا.
Muka shigar da shi cikin rahaman nan tamu.
إنه من الصالحين.
Wallahi Annabi Lutu yana cikin bayin Allah managarta.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Ambaci labarin Annabi Lutu, sannan Annabi Nuhu lokacin da ya kirawo mu sai muka amsa masa. Lallai shi mun amsa masa, yana cikin bayan mu wanda shi ma'abuta nagarta. Muka tsere da shi da rahaman nan tamu.
نعم، وأهله من الكرب العظيم.
Muka tsere da shi, shi da iyalinsa daga baƙin ciki mai girma.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Muka taimake shi daga mutane wanda suka karyata da ayoyinmu.
إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
Wallahi su sun kasance miyagun mutane, sai muka nutsar da su baki ɗaya.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم.
Ka ambaci labarin Annabi Dawudu da Annabi Sulaimanu lokacin da suke hukunci akan wato hatsi ko kuma inabi na wato gona ta mutane, wanda wasu dabbobi suka shigo ciki suka cinye wannan amfani, suka yi daga-daga da shi. Allah ya ce kuma mun kasance masana masu mahalarta da wannan hukuncin da suka aikata.
وكنا لحكمهم شاهدين.
Allah ya ce mun kasance muna sane da hukuncin da suka aikata akan wannan. Shine shi Annabi Dawudu alaihi salatu wasalamu da aka kawo masa wannan ƙara, mai gona ya kawo ƙara cewa gonarsa makiyaya sun shiga sun cinye masa abin amfaninsa.
نعم.
Annabi Dawudu alaihi salatu wasalamu sai ce shikenan kawai ya kame dabbobin nan, sun zama mallakinsa. Hukuncin da yake nan, ya je ya kame su ya riƙe su. To shi wannan mai gona kuma sai ya ɗauka ƙara, sai ya kai wa Annabi Sulaimanu ɗansa, ɗan Annabi Dawudu alaihi salatu wasalam. Sai ya ce masa gashi abin da aka yi masa, ya kuma je ya kai ƙara, ga hukuncin da Sayyidina Dawudu ya yi. Sai shi to shi a tasa shari'ar abin da zai yi shine ba riƙe dabbobin zai yi ba, a'a, ya je ya ba su a gurinsa, shanun da kuma tumakin, ya dinga tatsan nononsu. Inda in akwai wanda za a hau ya hau, tunda ba gaba ɗaya suka cinye masa amfanin ba, har sai lokacin da amfanin ya toho ya dawo kamar yadda suke, yadda yake kafin a ci, to sai ya mayarwa da wannan mai dabbobi dabbobinsa. To Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wannan hukuncin da ɗan ya yi shine ya fi zama daidai. Allah ya ƙarfafa hukuncin da ɗan ya yi akan hukuncin da mahaifinsa ya yi, Annabi Dawudu.
ففهمناها سليمان.
Sai muka fahimtar da Annabi Sulaiman cewa wannan hukuncin da kai shine ya fi daidai da wanda mahaifinka ya yi.
وكلا آتينا حكما وعلما.
Allah ya ce kowannen su mun bashi hukunci, mun bashi annabci, mun kuma bashi mulki faffada.
وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير.
Ba wata damuwa, shi Annabi Dawudu sai ma ya ji daɗi, dan ai abin daɗi ne a ce wato ɗanka wato ka hau wani mataki har ma ya zo har ya wuce ka a cikin wata ɗaukakar. Abin farin ciki ne. To bai samu wata damuwa ba, saboda dukkaninsu suna karɓar wahayi ne. Duk a cikinsu wanda duk ya wani hukunci akan abin da ya yi ɗin nan da wahayin Ubangiji ya yi.
وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير.
Muka hore wa Annabi Dawudu duwar watsu da kuma tsuntsaye suna tasbihi tare da shi, yana yin zikiri suna amsa masa, suna yi ya amsa musu, yana yi su amsa masa.
وكنا فاعلين.
Allah ce mun kasance mu ne muke hore masa wato jin tasbihin waɗannan duwatsu da waɗannan tsuntsaye.
وعلمناه صنعة لبوس لكم ليحصنكم من بأسكم.
Sannan shi ne farkon wanda muka koya masa, muka sanashe shi ƙera wato silaka, silke da ake magani da shi wajen kariya daga saran takobi ko sukan mashi ko harbin kibiya. Shi ne farkon wanda ya fara yi. Kafin zuwan Annabi Dawudu ana yin safa'ih, wato kamar alluna ne, sai a sa allo wanda ya zama misalin kamar faɗin ƙirji, a sa shi a gaba, a sa wani a kwiɓin dama, A sa wani a kwiɓin hagu, sannan a sa wani a baya. Allo ne ake yinsa na ƙarfe, wanda idan aka yi harbin to shine zai tare wannan harbin. To amma kuma a koma a yi saƙa misalin kamar riga, a sarrafa ƙarfe irin yadda ake sarrafa taliya. Wannan ba a ga wannan ba sai ga Annabi Dawudu. Su ake cewa da su dabdiyat, wato silakan da Annabi Dawudu da kansa yake saƙa, da hannunsa yake zama ya yi su. Akan gan su a gidaje daban-daban na tarihi a duniya.
فهل أنتم شاكرون؟
Muka ce ku yi godiya ga wannan ni'imar da muka yi muku, Annabi Dawudu da Annabi Sulaimanu.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها.
Mun hore wa Annabi Sulaimanu iska tana tafiya a cikin sauƙi, a cikin wato tana gudana da umarninsa zuwa ƙasar da muke albarka a cikinta, shine ƙasar Sham.
وكنا بكل شيء عالمين.
Allah ya ce mun kasance masana da komai. Abin nan da muka baiwa Annabi Dawudu da Annabi Sulaimanu na faffaɗan mulki da kuma dama wadda ba wanda muka taɓa ba wannan dama irinta. Allah ya ce ya san wannan damar da ya ba su ba za su mutunce masa ita ba, ba za su girman kai saboda ita ba. Ya san babu abin da za ta ƙara musu ya ƙara ƙasƙantar da kai ga Ubangiji, saboda haka ya ba su.
ومن
Saboda haka sau da yawa Allah yakan so, yakan tsara ya baiwa mutum wani abin da yake na ɗaukaka ko na wani wato abu na duniya. Amma idan Allah yana son sa da alkhairi, to sai Ubangiji kuma ya ga cewa in ya bashi wannan to zai ɗagawa da wannan abu, zai girman kai, sai Allah ya hana shi wannan abu, saboda baya son ya faɗa cikin wancan mummunan tarkon.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك.
Sannan daga cikin shaidanu mun horewa Annabi Suleiman waɗanda suke yin nutso a cikin ruwa, sai ɗebo masa duk abin da yake buƙata na ƙwayuka masu tsada, kuma su yi masa abubuwan da suke ba wannan ɗin ba, irin su gine-gine da kuma ado da ake gurare.
وكنا لهم حافظين.
Mun kasance masu kiyayewa wato a gare su idan suka aikata abin da suka aikata. Idan suka gama su aljannu, in sun gama aikin da aka ba su, idan ba a ba su wani ba, to ba sa iya zama ba aiki. In aka sa su aiki, in suka yi komai kyansa, in ba a shagaltar da su da wani ba, sai su zo su lalata wannan wanda suke a baya. To Allah yake cewa shi ne yake kare su kan wanda ba su su lalata ɗin, to ba za su lalata shi ba.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Ambaci Annabi Ayyubu lokacin da ya kirawo Ubangijinsa, sanda Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya da ƙauracewar matarsa, ya zama wato yana cikin halin damuwa da wato halin ƙaƙanikayi, ya kira Ubangijinsa. Allah ya kirawo shi, ya ce da annabi, yake cewa da Ubangiji: "Ya Ubangiji, tsananin rashin lafiya ya dame ni, kuma kai ne fiyayyen masu jin ƙai, ina neman ka kawo min gudunmawa."
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Sai muka yaye masa abin da ke cikin sa daga wannan cuta. Allah ya warkar da shi a take daga cikinta.
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا.
Sannan muka ba shi matarsa, wato muka ƙara a cikin ƙuruciyarta. Sannan kuma wato muka sake raya masa 'ya'yansa bayan sun mutu, maza da mata, aka sake raya masa su. Sannan kuma yana da wani mashanyi da wanda yake shanya alkama a ciki, da wani kuma wanda yake shanya wato sha'ir a ciki. Wanda yake shanya alkama ɗin sai muka masa ruwan azurfa, ruwan zinariya. Wancan kuma aka masa ruwan azurfa a ciki, sai da suka gudana suka dinga kwarara, sannan muka ƙyale.
نعم، رحمة من عندنا.
Mun masa wannan dan rahama daga gare mu.
وذكرى للعابدين.
Kuma wannan wato wa'azi ne ga ma'abota bauta ga Allah.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل.
Shi Annabi Ayubu wato a ƙasar Iraki ya rayu. A nan ya rayu kuma a nan Allah ya karɓe shi. Mutanen Misra suna da'awar cewa a Misra yake, amma ba a Misra yake ba. Shi a inda yake a Iraki ya rayu. A nan kuma Allah ya karɓe shi. Dan wato wai saboda kamar wani da har wani camfi ma suke da shi, wanda wai suna cewa wannan ruwan da aka yi masa na azurfa da zinari, wai akwai alƙawarin cewa za a sake yin sa. Saboda haka za a ga da yawa daga wanda suka yarda da wannan camfin na mutanen Misra ba sa so su fita ko'ina, wai kada a yi ba sa nan. To su daina wahal da kansu, ba a Misra aka yi wannan abu ba, kuma Allah bai alƙawarin cewa zai sake yin sa ba. Shi kaɗai Annabi Ayuba kawai aka yi wannan abu. Allah bai alƙawarin cewa zai sake yin sa bayan shi ba. Ba zai ce, bai ce zai yi wani ba. Kuma a Iraki aka yi, ba a Misra aka yi ba.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل.
Ambaci labarin Annabi Isma'ilu Da annabi Idrisu da annabi Zulkifli.
كل من الصابرين.
Kowannen su yana cikin bayin Allah masu yin juriya kan bala'i da sabon Ubangiji.
وأدخلناهم في رحمتنا.
Mun shigar da su cikin rahaman mu, shine annabci.
إنهم من الصالحين.
Wallahi lallai su suna cikin managartan bayin Ubangiji.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك.
Ambaci annabi Yunusa, Zannuni shine ma'abocin kifi. Yunus dan Matta sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya tafi yana mai fushi kan mutanensa ba su ba da gaskiya da shi ba, sun ki ba da gaskiya da shi, ya ce to za a yi musu azaba. To saboda haka ya dan jira kaɗan, bai ga azaba ta fara sauka ba, to sai yake jin tsoron kada kuma su gan shi gashi ya ce za a azaba ba a fara ba, suna ganin su misalin kamar ya faɗa abu bai auku ba. To sai ya fita daga garin, bai jira Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa izinin cewa ya fita ba. To wannan fitar da ya yi ba a masa izini ba, ashe bayan ya fita din bai san sun ga alamar hadarin wuta ya fara tasowa, sun fara zagayawa, sun fito cikin garin suna kewaye suna kuka suna Allah mun tuba, Allah mun ba da gaskiya da kai, mun yarda cewa ba wani sarki sai kai kaɗai abin bauta, mun yarda da annabi Yunus annabinka ne. Abin da yake so su yi din sun yi bayan ya fita daga garin. Kuma Allah bai fara musu azaba ba, sun ga cewa ga alama azabar nan ba su bari sai da azaba ta fara sauka ba, suka yi maza suka ce sun tuba su ba da gaskiya. Saboda haka sai Allah ya dakatar da azabar. To saboda haka sai yake jin nauyin kuma zai sake dawo cikin garin ba, sai ya fita ya tafi dan ya bar garin, ya shiga jirgi dan ya bar wannan gari, ya tsallaka ruwa ya tafi. To wannan fitar da ya yi na bai jira an masa izini ba, to sai ya jawo Allah ya masa wannan abin da ya yi.
نعم. فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك.
Ya zaton cewa ba za mu wato riƙe shi ba, to shi kenan ku sai muka riƙe shi din. Sai kifin nan ya dinga tambal, ruwan ya dinga tambal tambal shi wannan jirgin ruwa da yake cikinsa. Sai suka ce to lallai duk yanda aka yi a cikin ruwan nan, a cikin jirgin nan akwai bawan da yake mai akwai wani abu tsakaninsa da ubangijinsa. Aka yi ƙuri'a ta faɗa kan annabi Yunusa. Suka ce to la abin da yake mafi kuɓuta shine mu ɗauko shi mu jefa shi a ruwa. Suka ɗauko shi suka jefa shi a ruwa. To ashe Allah ya tanaji wannan hutu, wannan ƙaton kifin. Shikenan yana faɗawa shi ruwan sai ya haɗe shi. Dama jira yake zo. To shi ne fa yana shiga cikin wannan kifi, to kuma sai ya ga babu abin da zai yi illa ya maza maza ya koma zuwa ga Ubangiji. Ya faɗa cikin zulumatu, cikin dufai, ga duhun dare, ga duhun kogi, ga duhun kuma mahaifar kifi da ke cikinta. Ya dinga la ilaha illa anta. Ubangiji babu wani Allah da ya cancanci bauta sai kai kaɗai. Tsarki ya tabbatar maka.
إني كنت من الظالمين.
Hakika ni na kasance daga azzalumai domin na tafi ban jira izini daga gare ka ba.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم.
To sai muka amsa masa, muka tsira da shi daga wannan baƙin ciki da yake da shi cikin wannan damuwa.
وكذلك ننجي المؤمنين.
Irin wannan tsirar da muka yi wa annabi Yunusa, irin ta muke wa muminai.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Wannan wato abin da ya faru na sayyidina Yunus alaihi salatu wasalam, wato ya faru kuma an samu ayoyi da yawa a cikinsa. Daga cikin ayoyin dai akwai cewa ita wannan wato addu'a da Allah ya bayar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, tana cikin manya-manyan wato asraru waɗanda masana suke amfani da su wajen tarar bala'i. Idan bala'i ya taso, ya tunkaro wa al'umma, ya tunkaro wa mutane, to ita ake karantawa. Duk sanda wani abu bala'i ya dame ka, ya takura maka, to ka dukufa, ka gaskata a cikin karanta wannan aya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. In Allah ya yarda, Allah zai yaye maka. An ji irin yadda Turawa suka dinga wato firgita mutane da harkar koronan nan. Suka dinga tsorata mutane, in ta zo Afirka ma sai an rasa inda za a binne mutane, sai an yi waye, sai an yi waye. To da wannan addu'a ta kori corona daga Najeriya. Wannan sirri wato yana nan ila yawmil qiyamati ga wanda ya imani da Ubangiji. Amin.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Kuma shi wannan kifi akwai wato akwai bincike-bincike da masana suke a kansa, kuma akwai wata ishara wadda za mu zo kanta.
A cikin Alƙur'ani wadda ke nuna cewa har yanzu wannan kifi yana nan da ransa, har yanzu yana nan da ransa. Hutu wato kifaye ne, wato gingin gingin. Kuma abin mamaki, sun fantsama a duniya, akwai su da dama, akwai irin yanayin irin zuriyarsu hatta a nan teku a Lagos akwai irinsu. Amma dai shi wannan na Annabi Yunusa, wannan fa na daban ne. Eh, na daban ne. Domin wato inda za ka suranta tsawonsa, za ka suranta kamar daga farkon bangon nan zuwa ƙarshensa tsawon. To tsawon kenan, banda kuma girma. Saboda haka ya haɗiye mutum kamar mutum ne ya haɗiye ƙwayar dawa, kamar mutum ya haɗiye ƙwayar dawa ne a cikinsa, ba wani abu ne shi a gunsa. Eh, akwai alamun da suke nuna cewa har yanzu yana nan da ransa wannan kifin. Eh, in an zo gurin za mu yi magana akan sa insha Allah. Eh, na'am.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Shi kawai dan umarni ne zuwa ya aka ce je ka haɗe shi, ya zo ya haɗe shi. Bayan kwana 40 aka ce je ka, aka ce a mayar da shi, ya mayar da shi kuma ya tafiyarsa. Saboda haka yana nan a inda yake. Eh. Ambaci labarin Annabi Zakariya'u lokacin da ya kira ubangijinsa ya ce, Ubangiji, kar ka bani ni kadai ban da magaji, kuma kai ne fiyayyen masu gadon kowa.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Sai muka amsa masa wannan kira nasa, muka kyauta gare shi ga Annabi Yahaya, sannan muka gyara mahaifan nan ta matarsa wanda da can ba ta haihuwa, aka gyara mahaifar ya zama tana haihuwa.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا.
Wallahi annabawa sun kasance suna garaje, suna riƙe zuwa ambatonmu a cikin alkhairai, suna biyayya ga Ubangiji, kuma suna kiran Ubangiji don kwaɗayin rahamarsa da kuma tsoron azabarsa.
وكانوا لنا خاشعين.
Sun kasance masu kaskantar da kansu ga Ubangiji.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Ka ambaci wannan da wato ta kiyaye farjinta, ita ce wato Nana Maryamu, ta kare shi, sai muka yi busa da ran tsarkinmu a cikin zaninta, da umarnin aka sa mala'ika Jibrilu ya wannan busa. Shi kenan sai muka sanya ta aya ce ga talikai, domin daga wannan busa da aka yi mata sai ta samu cikin Annabi Isa, ta zama aya ce ga mutane, aljannu da mala'iku baki ɗaya. Ta haifi ɗa ba tare da uba ba.
وابنها آية للعالمين.
Da ita da ɗanta, wato Annabi Isa kenan, aya ce ga mutane da aljannu da mala'iku baki ɗaya.
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Wallahi wannan tafarki na addinin Musulunci shine addinin ku, addini guda ɗaya. Allah ya ce kuma shi ne ubangijin mu, shi kadai za mu kaɗaita.
وتقطعوا أمرهم بينهم.
Amma sai suka dinga rarraba lamarinsu tsakaninsu.
كل إلينا راجعون.
Kowannensu masu komowa ne zuwa gare mu don mu saka musu.
فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه.
Duka wanda yake aiki, aiki managarci, a halin yana mai imani da Allah, wannan ba butulcewa ga aikinsa.
وإنا له كاتبون.
Allah ya ce za mu yi umarnin a rubuta duk abin da yake aikatawa.
وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون.
Haramun ne bisa wasu mutanen alƙarya da muka halakar da su, ba za su iya dawowa ba zuwa duniya sai lokacin tashin su yayi.
حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Duk mutanen alƙarya da muka halakar da su ba za su iya sake dawowa ba har sai lokacin da aka buɗe, wato aka fasa wannan saddi na Yajuju da Majuju wanda Zulƙarnaini ne ya yi shi. Ya zama waɗannan halittu suna kwararowa daga dukkanin guri maɗaukaki, suna kwararowa da sauri.
واقترب الوعد الحق.
Alƙawarin gaskiya ya zama ya kusanto, alƙiyama kenan.
فإذا هي شاخصة.
Sannan ne kowa da kowa zai dawo. Kuma sai ka ga a wannan hali
شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا.
Sai ka ga idan ɗin nan waɗanda suka kafirta sun fito sun yi tulu-tulu, suna cewa ya halaka su, ya halaka su.
قد كنا في غفلة من هذا.
Suna cewa lallai sun kasance a cikin rafkana gabarin wannan rana.
بل كنا ظالمين.
Suna cewa bare sun kasance su ne azzalumai.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Allah ya ce lalle ku da abin da kuke bautawa ba Allah ba na gumaka, gumaguman jahannama ne, sannan ku za ku shige ta.
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون.
Suka dinga cewa ai da waɗannan gumaka alloli ne, Za su shige ta ba. Kuma kowannensu a cikinsu masu bautar gumakan nan masu tabbata ne a cikin wuta.
لهم فيها زفير.
Jin rugugi a cikin wuta ya tabbata gare su.
وهم فيها لا يسمعون.
Kuma su ba za su iya jin komai ba saboda rugugin wutar jahannama, ƙarajinta da tartsinta ba zai sa su iya jin maganar wani abu ba.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
To sai kafiran suka ce wai ai tunda Allah ya ce waɗanda aka bautawa sai an za su shiga wuta, Allah zai ƙona su a wuta. To sai suka ce ai gashi na Ibnu Zibira shi ma an bauta masa, Annabi Isa Almasihu shi ma an bauta masa, mala'iku ma an bauta musu, saboda haka wai kenan su ma za su shiga wuta. Sai Allah ya ce ina, ai duk wanda kalma kyakkyawa ta gabata daga gare su zuwa gare mu, wannan su ababen nisantawa ne ga barin wuta.
لا يسمعون حسيسها.
Sautin ta ma ba za su ji ba balle su shige ta.
وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Ko suna can a cikin abubuwan da rawukansu suke sha'awa, suna masu dawama a cikin ta cikin aljanna.
لا يحزنهم الفزع الأكبر.
Duk wani razani mafi girma ba zai tsorata su ba.
وتتلقاهم الملائكة.
Mala'iku suna tarbar su sanda za su fito daga cikin kaburburansu, suna cewa da su:
هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Wannan ce ranar ku wadda ake muku alƙawarinta a duniya.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب.
Ka ambata ran da muke nannaɗe sammai irin naɗewan nan da mala'ika Sijillu yake wa littafi, yadda mala'ika Sijillu zai kama wato a littafin aikin bawa ya nannaɗe shi yadda za ka naɗe takarda, to haka su ma samman za a dinga naɗe su, ana naɗe su, ana naɗe su, ana ajiye su a gefe ɗaya bayan ɗaya.
كما بدأنا أول خلق نعيده.
Irin yadda muka fari na farkon halitta, haka za mu sake dawo da ita bayan mutuwarta.
وعدا علينا.
Wannan alkawari ne a gare mu.
إنا كنا فاعلين.
Allah ya ce lalle mun kasance masu aikata haka.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Wallahi mun rubuta cikin Zabura bayan Alkur'ani cewa ita ƙasa ita ce aljanna, bayin Allah managarta su ne masu gadanta.
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Wallahi cikin wannan Alkur'ani akwai isar da sako ga mutane masu bauta ga Ubangiji.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ba mu aiko ka ba ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai dan aiken nan naka ya kasance rahama ne ga talikai baki ɗaya.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Wannan rahama ta shiga ta nan ku ta bayyana sallallahu alaihi wasallama. Kowa ya shiga cikin wannan rahama kuma ya ci arzikinta, da wanda ya imani da Allah da wanda bai imani da Allah ba, kowa ya ci arzikin wannan rahama. Mu da muka imani da Ubangiji, wato mu ne a sahun farko wanda muka samu wannan rahama, domin a cikin albarkacinsa, albarka wannan rahama, mun samu sanin Allah, mun samu kaɗaita Ubangiji, mun samu sakamakon wannan in Allah ya karɓi wato ayyukanmu ya mana afuwa, mu shiga cikin aljanna, a cikin ni'imar da ba ta ƙarewa ba ta yankewa. Wannan duk yana cikin wannan rahama da Allah ya aiko shi da ita sallallahu alaihi wasallam. To kuma waɗanda ba su ba da gaskiyar ba, su ma sun ci arzikin wannan rahama tasa, domin Allah subhanahu wataala bai halicci duniya don a kafirce masa a cikinta ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya ce abin da yake so kawai a yi ta bauta a doron ƙasa, ya zama shi kaɗai za a bautawa. Bai halicci mutum da aljan ba sai dan hikimar abin su kasance masu bauta gare shi. To me yasa wasu ba sa bautar kuma ya ƙyale su? Wanda mun gani a baya, duk waɗanda suka ƙi yin bautar, aka aiko musu annabawan suka yanke hanzarin su, in ba su yi bautar ba, me Allah yake musu? Shafe su yake, halakar da su. To amma gashi mu tamu al'ummar akwai wanda ba sa bauta masa, sun ma fi yawa, kuma ga tsokane-tsokane da rashin biyayya da ake Ubangiji. Kafircin da ake yin sa a wannan al'ummar ya ninninka irin kafircin da aka yi a waɗancan al'ummatan. Amma gashi bai halaka ɗin ba. Me yasa? Saboda wannan rahamar tasa da ya aiko shi da ita. Ya ci arzikin wannan rahama, albarkacin wannan rahamar da ya bashi zai jinkirta wa duk mai kafircin ma ya ta kafircin. Duk abin da zai yi ba zai shafa duniya ba, zai halakar da duniya ba, albarkacin rahamar da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ashe kenan kafiran ma sun ci arzikin wannan rahamar tasa. Shine suke cewa wa fi zulumati tauran bal kufran nifaqan bil huda zannan yaqina. Wato hatta a cikin kafircin ma rahamar tana tajalli a cikin kafircin, rahamar shugaba. Domin idan ba da rahamar da kafirin bai samu damar da zai kafircin ba. A cikin duhu akwai ta, a cikin haske akwai ta, a cikin zato akwai ta, a cikin yaƙini akwai ta, rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka Allah subhanahu wataala da ya san ya dubi irin rahamar da ya bashi, ya tara masa tilin wannan rahamar, sai yake cewa da shi ciya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ce inda ka yadda da ka so, sai ya sanya lamarin al'umma ka zuwa gare ka, duk miƙa lamarin su gaba ɗaya zuwa gare ka. Sai ce la ya rabbi, ya Ubangiji, a'a, ni kuwa ba zan so haka ba, saboda anta arhamu bihim minni, kai ne mafi jin kan bayanka daga ni. Yace ni dan uwansu ne, kai kuma Ubangijinmu ne. To ta yaya rahamar dan uwa za ta daidai da rahamar Ubangiji? Sai rahamar da za ka yi musu ta fitawa. Abin da ya gaya Ubangiji kenan subhanahu wataala. To Allah ku da ya dubi wannan sai ce to shikenan, tunda haka ce, to ne kuma ne maka alƙawarin cewa ba zan taɓa da su saboda kai. Zan shiga cikin lamarin al'ummar taka, zan kula da su, zan ji kansu, wannan rahama za ta tasiri a kansu, albarkacinka zan ji kan dukkanin al'ummar taka. Sallallahu alaihi wasallam.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Sai ne hakika ana wahayi zuwa gare ni, lalle Ubangiji ku wanda ya dace ku bauta masa Allah ne guda ɗaya.
فهل أنتم مسلمون؟
Musulunta mana ku ba da gaskiya da Allah.
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء.
Idan sun ba da baya gabarin wannan, to sai dai na sanar da ku a bisa daidaituwa na ilimi da ni da ku, na sanar da ku da yaƙi tsakanin ni da ku.
وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Kuma ni ban san abin da ake muku alƙawarin sa na azaba a kusa za ta zo muku ne ko kuma a nesa za ta zo.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Wallahi Allah ya san abin da kuke bayyanawa na zance, ya san abin da kuke ɓoyewa.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Kuma ni ban sani ba, abin da na sanar da ku shi ɗin nan bari kila fitina ne gare ku da kuma jin daɗi zuwa ƙarewar ajalinku.
ربي احكم بالحق.
Sai dai Ubangiji ka hukunci tsakanin halittata, tsakanin masu ƙaryata ni da masu gaskata ni, ka hukunci da gaskiya.
وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Ubangijinmu Ar-Rahmanu shine abin neman taimako kan abin da kuke sifanta ni da shi na ƙaryatawar da kuke mu.